Ina so zan ɗan yi jan hankali da tsokaci game da kadiyar da ya faru yau ko jiya zuwa yau, na abin da ya faru da shugaban ƙasan Iran da ya hatsarin jirgi da shi da makarabansa suka mutu, kamar yadda labaran ke yawo a kafan sadarwa. So na ci karo da wasu wato ta'aziyoyi da na ga musamman ɓangarori na Ahlus Sunna suna yi, da kuma waɗanda suke ganin cewa bai dace a yi ta'aziyya ba saboda kasantuwan Shi'a ne. So da abin da za mu hukunta shi, kar mu hukunta shi da ra'ayi ko kuma tunani. Mu hukunta shi akan doron nassi da kuma doron fatawan manyan malamai dangane da makoman wasu firak na musulunci. Ko shakka babu, Shi'a suna da cikin ɓangarori na firak na musulunci, kama daga sufaye da ire-irensu, wanda inda ka je ka karanta littafin Alfarqu Bain Firaq zai tantance maka jawabi dangane da suwaye Shi'a da kuma kashe-kashensu, wanda za mu iya lissafa cewa Shi'a sun kashe wajen 20 da kusan biyu ko kuma 22 ɗin na ɓangarorinsu da dama. Akwai dai shahararru irin su Imamiyya da wato da sauransu dai, wanda za mu iya lissafawa cikin firak na abin da ya shafi Shi'a. So babban abin lura cikin wannan lamari dai shine, na farko dai Shi'a ta yi suna a wannan zamani namu da wanda ake ganin tana ɗaya daga cikin jigogi da ake gani, wanda ake ganin kaman ita ce mafi girman daula ta musulunci kamar yadda wasu suke tunani, ko kuma wata ƙasa ko kuma wata daula jarama. So galibi wanda suke irin wayannan tunanin ba su san wato hakikanin tarihin Shi'a da sauran yadda suka taso da gwagwarmayar da aka yi tsakanin Shi'a da bangarori na addinin musulunci ba. So amma dai a taƙaice baran je direct to the point. Shin ya halatta a nema wa ɗan Shi'a gafara in ya mutu ko bai halatta ba? Domin wasu na yin ta'aziyya da sunan Allah ya musu rahama, Allah ya yafe musu. Wani yayi da dalilin da ya sa yayi, kai kuma idan ka ce kar a yi, me dalilin ka? Kai kuma idan kai, me dalilin ka? To abu na farko da zaka fara hukunta al'amuran shine, shin Shi'a musulmai ne ko ba musulmai bane? Shin musulmai ne ko ba musulmai bane? To sai mu ɗauko asalin mecece Shi'a. Kaga wannan kana buƙata ka san me asalin Shi'a, kuma daga lokaci ta fara, kuma ya menene itikadinta. Sannan tsakanin Shi'a jiya da ta yau ɗaya ne? Akwai bambanci ko babu? So saboda haka Shi'a hawa hawa ne, amma asalin 'yan Shi'a su ne mutanen da suke fifita Sayyidina Ali akan dukkan sahabbai, suke akan sahabbai, musamman suke fifita su akan Abubakar da Umar. Suna fifita Sayyidina Ali akan Abubakar da kuma Umar. Suna ganin cewa Sayyidina Ali ya fi su daraja da sauran al'amura makamantan wannan. Wayannan su ne asalin 'yan Shi'a, da kuma Shi'an da suka biyo bayan su tare da tsinewa sahabbai da la'antansu da ire-iren abubuwa. Wancan na farkon kuskure ne, ka fifita Sayyidina Ali akan wa? Akan sahabbai wanda Allah ya daga darajar su, wanda ko shakka babu falalan su tsakaninsu da Sayyidina Ali akwai fifiko, ma'ana sun fi shi daraja da falala a wajen Allah subhanahu wata'ala kamar yadda nasi ya nuna. Sai kenan fifita Sayyidina Ali ko dawo da Sayyidina Abubakar baya da Ali, kaga wannan kuskure ne, wanda ya shi kuma yayi kuskure. Sai kuma ka ɗauko ɓangaren da su kuma suke tsine wa Sayyidina Abubakar da kuma Umar, suke zagin su, suke la'antan su. Kaga yanzu wa'annan sai a ce fasikai ne, ba za ka kafarta su ba. Kaga idan sun mutu kana da zabin nema musu gafara ko aka san haka. To duk ɗan Shi'an da ya mutu akan ce Abubakar fasiki ne ko kuma azzalimi ne saboda ya zalunci wa, sai kamar yadda suke faɗa cewa ya zalunci Sayyida Fatima game da gonan Fadak, cewa ya hana ta gadon mahaifinta, wanda kuma Sayyidina Abubakar ya kawo dalilai da yasa bai ba ta gadon ba, saboda su annabawa sallallahu alaihi wasallam, kamar ce yazo cikin hadisi, inna ma'asharal anbiya la nurathu ma tarakna sadaqa. Mu taron annaba ba a gada mu, duk abin da muka bari sadaka ne. So duk dan Shi'an da ya lizimci zagin Sayyidina Abubakar a wannan, kaga azzalimi. Sai dai a wannan gabar ba za a kafirta shi ba a ce shi ya yarda ya ba musulunci. Sai kuma bangarori da suke kafirta sahabban, Suke kafirta, suke cewa Abubakar ya yi ridda, duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi ridda, sun ba addini, sai mutum uku. Kaga wanda ya wannan itikadin, to kaga kafiri ne, saboda duk wanda ya jifa ga kafirci zuwa ga dan uwansa, to ko shakka babu wannan kalma ta dawo kansa idan ba su tabbata kafirai ba ne. Kuma kafirta sahabbai kafirta Alqur'ani ne, wato kafircewa Alqur'ani ne da kuma hukuncin Allah, saboda Qur'ani ya tabbatar da musulmai ne, kuma kai ka zo ka ce sun yi ridda. In kana da wannan itikadin a ranka, to wallahi lalle wannan ko shakka babu kafiri ne kai, kuma wanda ya shakka game da kafircin ka shi ma kafiri ne, domin karyata Alqur'ani ne dai da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma dan shi'an da zaka same shi yana itikadin yadda da cewa me imamansu sun san gaibu, sannan imaman suna da wata daraja da annaba ba su da shi, kamar yadda a maganarsu sukan ce inna a'immatana balagu manzilan ma balagaha malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Lalle wato ainihin a'imman mu sun kai wani matsayi a wajen Allah wanda mala'iku ba su kai ba ko annabawa. To kaga wannan kuma suna da'awar wa'innan imaman nasu sun san gaibu, kuma duk wanda ya da'awan gaibu a musulunci ya yarda da haka. Wanda yake da da'awar cewa wa'innan mutanen sun fi daraja ko kuma ya fifita imamansu kuma ya halasta bauta musu, zuwa kabarburansu ana bauta musu, ana musu sujuda, ana kuma neman tabarruki da abubuwa a wajensu, ko kuma neman sa'a ko kuma neman taimako da agaji, to wannan yana iya sabbaba mutum ya yi ridda. Sai a ce irin wannan shi'an mai irin wannan shi'an kaga ba za a mushi hukunci da cewa musulmi ne ba. Ibn Baz da irin su Usaimin sun yi fatawa game da mas'alar shi'a kan cewa bai halatta a kafirta shi'a wato ijma'an ba, wato a mutlakan a kafirta su gaba ɗaya ba, sai dai a yi hukunci kan ɗaiɗaiku, wato wanda kafircin shi ya bayyana da kuma aƙidarsa ta kafirci ta bautan gumaka da bautan imamai da sauran abubuwa makamantan wannan, ko kuma ɗaukar Sayyidina Ali a masa guluwi a kai shi matsayin Allah kamar yadda Kiristoci suka kai Annabi Isa matsayin Allah. Kamar wannan yana cikin aƙidun shi'a, a cikin littafansu da dama akwai irin wa'annan jawaban. Sai dai ba duka 'yan shi'a ba ne suke da irin wannan aƙidun. Saboda haka kaga a wannan babin sai a yi hukunci kan ɗaiɗaiku wanda ya da wannan aƙidar Sayyidina Ali ya kai matsayin Allah ko wani abu makamancin wannan, kamar yadda yau muke iya yin hukunci tsakanin ɗaiɗaikun sufaye. Idan ka ce sufi, shi kuma magana kalma ce wacce take a sakakkiyar kalma wanda kana buƙatar ka yi taƙayyidinsa, ka tantance wani irin sufin ne. Da kuma ɗan ɗarika, yau in ka ce ɗan ɗarika ba za ka muku hukunci da cewa duk kafirai ne ba, saboda a cikin 'yan ɗarikan akwai 'yan Ƙadiriya, akwai 'yan Tijjaniya, a 'yan Tijjaniya ma akwai 'yan hakika. Wanda ya yarda da aƙidar hakika, wahdatul wujudi, kaga yanzu wannan kafiri ne da yake yarda da cewa komai Allah ne. Kuma a wannan babu man ka koma ka duba fatawar Usaimin, ya ce dole sai an duba wato ainihin hukunce-hukunce ta takfir kafin a kai ga kafirta shi, sai an duba mana, sai an kawar da mawani takfir kamar irin su ikra da kuma abin da ya shafi faɗin magana ba tare da ka lura ba wanda yake da alaka da kafirci. Kaga wannan kafin ka jefa mutum kalman kafirci sai ka yi taka tsantsan, saboda kafirta mutum abu ne wanda yake da hatsari. Kaga a yan dariƙa ma akwai irin wannan hukuncin daidaikun, ko kuma wanda zai ce in yasu Allah ne ko ya fi Allah, ko kuma a'a in za a faɗi a iya kiran sunan shehu domin neman agaji da sauransu. Wayannan kaga duka in ka tarkata su zaka kai su babu shirka ne, ma'ana sun kai haddin bid'a su ta kai haddin shirka. To haka nan ma cikin shi'a su ma idan an tashi wannan hukuncin za a yi hukunci ne ga daidaiku. Haka nan sauran al'amura wanda suke da alaka da irin wa'annan al'amura kowane firak ne. So kaga a nan wajen dan shi'an da ka san ba ka da ilimi game da cewa ya fada irin wannan, duk da manyan malamai irin su Uthaymin da sauransu sun hukunta cewa a immatu shi'a, manyan jagororin shi'a, musamman jagororin shi'a na yanzu wanda suka ɗaure wa ƴan uwansu ko talakawansu ƴan shi'a gindi suke abubuwa na saka dama, ma'ana sun sahale musu abubuwa na kafirci kuma su ma sun yarda da shi, wayannan ana musu hukunci da cewa kafirai ne, ko kuma ma a musu hukunci da cewa ba sa cikin wato da'irar musulunci, musamman jagororinsu da manyan malamansu. Kenan kaga zaka iya hukunta irin jagororinsu kamar shugabannin ƙasansu da gwamnoninsu da manyan malamansu kenan. So amma abin da ilimin ka kaga daga cikin ka'ida ta takfiri ma Uthaymin ya kawo, ya ce daga ciki akwai bulugul hujja, sai ka tabbatar da hujja ya kai wa mutum wanda ya tabbatar da hujjan ta zo kuma ya ki yarda da ita, sannan aikin kafirci kafirta shi zai yi. To kaga a nan baka da iko da zaka ce wani kafiri ba za a nema masa gafara ba, saboda kai baka ayyana ba ko kuma baka yi mu'ayyanan kan cewa ka ga abin da idan ka cewa wannan hujjan ya isa zuwa gare shi ya Ya hambarar da ita ba. Sannan shi din baka san wace irin Shi'a yake kai ba, balle ka tantance Shi'ar mai muni ne ko mara muni ne. So a taƙaice dai a wannan babin sai mu ce to kaga anan sai a yi taka tsantsan. Amma dai Shi'a gaba ɗaya ba za ka masa hukunci da cewa kafirai ne ba, amma kana iya hukunci kan ɗaiɗaiku daidai gwargwadon abin da ya bayyana maka, musamman waɗanda suke mabiya wanda aka jefa su akan tafiya bisa rashin sani da sauran abubuwa makamantan wannan. To a taƙaice dai sai mu iya cewa anan wanda ya mutu cikin Shi'a, to za a lura da irin wace Shi'a yake, sannan za a iya duba ya dace a nema masa gafara ko bai dace ba, mushriki ne daga cikin shi'an ko kuma a'a, mai sauƙi sauƙi ne, mai saban Allah ne. Ba mu da ja game da cewa wanda ya saba wa Allah ana iya nema masa gafara, amma mushriki Allah ya ce bai halatta a nema masa gafara da nasin Qur'ani mai girma. So a taƙaice a wannan nake so in ji hankalin yan uwa, ba abu ne wanda za ta da rijiyar wuya ba game da cewa a'a, shugaban Shi'a ya mutu ko kuma a'a, shugaban ƙasa na yan Shi'a ya mutu, za a nema masa gafara ko ba za a nema masa, ko wani abu makamancin wannan na ƙoƙari da suke a wannan zamani saboda lalacewar ɓangarorin Ahlus Sunna ko kuma raunin mu yasa ake ganin Shi'a a yau a matsayin jagororin kare addini. Lalacin Ahlus Sunna, amma maka tarihi ta duniya Ahlus Sunna ta duniyar musulunci ba a taɓa lissafo shi a cikin wa'inda suka taimaki addini ba. Kowa ya san wannan. Kadiyar Tatar ma da aka zo aka kaje karanta kadiyar Tatar, wa'inda suka ba wa Tatar da kafirai su ƙarfi wajen rushewan addinin musulunci da daulolinsu Shi'a ne. Kowa ya je karanta tarihi ya san wannan. So yanzu munafinci ne da ya shiga cikin tafiyar sunna da kuma lalacewa mu da rauninmu da kuma sajewa da aka koma yi ana mujamala da kafirai, har ya kai matakin da yau ake ganin cewa menene mara gaskiya a matsayin mai gaskiya a yau. To a taƙaice dai wannan shine sako na dangane da wannan kadiya. Allah ta'ala muke roƙo ya mana sabati, kiyaye.